Idan zan tuna daidai, yau za mu tashi a darasi na biyar, kuma muna 5 ga watan Ramadan, hijira ta manzon tsira as-sadiqul masduq sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gyaɗar dogo, samanta ‘ya'ya, ƙasanta ‘ya'ya, tsakiyanta ma ‘ya'ya, ya sa dukkan ayyuka da muke na karɓaɓɓu ne a wurin Allah. Inda muka gajiya muka kasa, muna roƙon Allah ya yafe mana. Iyayenmu da malamanmu da ‘yan uwanmu da ‘ya'yanmu da aminanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu, ya ji kansu, ya yafe musu. Mu da muke raye, Allah ya rayar da daidai, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa mana addu'o'inmu a wannan wata mai albarka. Ibadu da muke, Allah ta'ala ya amsa mana. Ababe da suka dame mu a Najeriya, matsala talauci, matsala na lalacewan tarbiyya, matsala na mutuwar zuciya da makamantansu, muna roƙon Allah ta'ala ya tallafa mana wajen magance irin waɗannan matsaloli ɗin. Al'amura da Allah ta'ala ya bamu a wannan ƙasa na alkhairi, Allah ta'ala ya sa kowa ya ci gajiyarsu da moriyarsu. Ina farawa da jaje ga mutanen Zamfara. Ɗazu nake samun labari akwai wani gari, ina ji Tunkan Dutse ko? Eh? Haka ne sunan garin ko? Cewa 'yan ta'adda sun kai hari sun halaka mutane da yawa a wannan gari don. Muna roƙon Allah ya gafarta musu. Na ga ga sanata na jihar Zamfara ma, Sanata Sahabi ya tare da mu ko? Ina ta'aziyya zuwa gare ka, senator, da sauran al'umma duka na jiha ɗin. Waɗanda aka kashe, Allah ya gafarta musu, Allah ya ji kansu, Allah ya yafe musu. Muna roƙon Allah, waɗanda suke tada hankali ɗin nan, Allah ya tona asirinsu, Allah ya kaskantar da su, Allah ya walakantar da su. Idan Allah ya kaddara akwai shiriya tare da su, to muna roƙon Allah ta'ala ya shiryar da su. Allah ya zaunar da mu lafiya a wannan ƙasa. Wanda Allah ya ɗora alhakin kula da tsaro ke hannunsu, muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara farkar da su, ya tallafa musu, su ga an kawo ƙarshen waɗannan fitintunu ɗin. Muna roƙon Allah ta'ala ya tallafa musu akan nauyin da ya ɗora musu. Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya. Baya ga wannan, akwai ɗazun nan nake samun labarin rasuwa guda biyu da aka mana, dukkaninsu daga jihar Gombe. Na farko akwai Alhaji Abubakar Ɗantata, wanda yake Deputy Chief of Staff ne na Government House, mutum ne da na san shi. Bawan Allah ne na ƙwarai. Hadha huwa ma nahsibuhu wallahu hasibuhu wala nuzakki ala Allahi ahada. Allah ya ɗauki rayuwarsa. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta masa, ya ji kansa, ya yafe masa. Muna ta'aziyya zuwa ga iyalansa, matansa da 'ya'yansa, zuwa ga 'yan uwansa na jini, zuwa ga mutanen garinsu, zuwa ga gwamnatin jihar Gombe, particularly Gwamna Muhammad Inuwa Yahaya da sauran ma'aikatan da yake aiki tare da su, cewa wannan bawan Allah muna addu'an Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa, Allah ya sa can yafi nan gare shi. Kurakurai inda ya kasa, Allah ta'ala ya yafe masa, inda ya dace, Allah ta'ala ya ba shi lada a kai. Waɗanda suka rasa shi, Allah ya ba su ladan haƙuri akan wannan rashi nasa. Na biyu, akwai wani dattijo daga cikin iyayenmu dattawa da Allah ya ɗauki rayuwarsa, wato Malam Suleiman Jatau, mahaifin Honorable ainihin Iliya Jatau kenan. Dattijo ne da Allah ta'ala ya ɗauki rayuwarsa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa. Mahaifin Honorable Iliya Suleiman nake so in ce, Allah ta'ala ya gafarta masa, ya ji kansa, ya yafe masa. Yana ƙaramar hukumar Kaltungo ne. Allah ta'ala ya sa ayyukansa na ƙwarai su bi shi. Albarkan wannan wata na Ramadana, muna roƙon Allah ta'ala ya rahama zuwa gare su duka su biyu. ‘Ya'yansu Allah ta'ala ya albarkace su. Muna isar da ta'aziyya zuwa ga mai Kaltungo, muna isar da ta'aziyya zuwa ga ɗansa ciyaman na ƙaramar hukumar Kaltungo, da cewa Allah ya gafarta masa, ya ji kansa. Muna ta'aziyya da inna lillahi ma akhadha wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. Allah ta'ala ya kyautata namu bayan nasu. To, ƙarin media station da ke sanya wannan karatu ko? Jiya mun tsaya a na 67, yau an samu har zuwa na 91.
A kafofin watsa labarai da talabijin da rediyo da ke da wannan tafsiri namu, yau an samu na 88, Zumunci Pharmacy Sokoto, daga 9 zuwa 10 na dare a media na 30 88 takwas Caliphate Radio Nagari FM 91.9 Sokoto. Sai na 89 wanda ya ɗauki nauyi Muhammad Kwairi Waziri, shine Junior Pantami Hashidu a Jakadiya TV daga 9 zuwa 10 na hantsi. Sai na 90 da na 91 wanda ya ɗauki nauyi Alhaji Dr. Muhammad Murtala Sale Santurakin Ibbi. Na 90 shine Haske TV Jalingo, Taraba State, daga 9 zuwa 10 na dare. Na 91 Haske Radio FM Jalingo Z daga ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 1 na rana. So mun samu media 99 da ke 91 da ke isar da wannan tafsiri. Wanda suka ɗauki nauyi, Allah ya biya su da gidan aljanna, Allah ya ji kan magabatansu, ya albarkaci zuriyarsu, ya biya musu bukatunsu na alkhairi. Muna shigowa na muka shigo tare da Deputy Controller General na Immigration, Alhaji Dauda Bagariko. Muna maraba da kai DCG, Allah ya albarka, da sauran yan uwa duka da suka zo karatu, muna maraba da su. Shikenan ko? Okay, akwai tambaya ko? Okay, ba za a share tambaya ba yau? A share ko a yi? A yi ta gayu a share? A karanta? To a karanta tambaya ko da ɗaya ko biyu, injiniya, tunda sun goyi bayan ka na ce a share kawai mu more karatu.
Ko yake cewa assalamu alaikum, da fatan ibada, amin.
Wa alaikum assalam wa barakatuh.
Yake cewa malam, wato ne na yi sallah da yaro na a goye a bayana. Ya taɓa ni. Shin menene hukuncin sallah na? Abdullahi, unguwar Investment Quarters da
To da wannan yar garinmu ne kenan. Ta sani ya yi fitsarin ko ba ta sani ba? A kafin ɗan yayi, ta sani cewa da fitsarin a famfas kafin sallah ko ba ta sani ba?
Ai sai daga baya ta sani. Yabdu.
Sai daga baya ta sani ko?
Yabdu.
Ina tambayar take? Saboda it's not clear.
No.
In ba haka ba zai ci mana lokaci bayani din. Ni ce na yi sallah da yaro a goye a bayana kuma ya yi fitsari a cikin pampers ɗinsa amma ba a jikin kayan shi ba, shin menene hukuncin sallan? Ba ta yi bayanin cewa ta san da fitsarin ko ba ta sani ba. Akwai bambanci in ka sani gabanin ka fara da in baka sani ba. Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin rahimahullah cikin Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni yana sharha akan Zadul Mustaqni inda mawallafin ke cewa faman hamala najasatan qad yu'fa anha. Karkashin wannan fakara din a volume na biyu namba na 22 inda mala yake cewa wanda ya ɗauki najasa yana sallah wacce ake iya afuwa a kanta. Najasa kala biyu ne a sallah: akwai najasar da ake afuwa a kanta, akwai najasar da ba afuwa a kanta. Najasar da ake afuwa a kanta shine kaman ka ɗan ji ciwo, jini ya ɗan fito a jikinka haka, wannan afuwa a kanta. Ko kuma ka yanka rago a gida ka feɗe sai jini ba najasa ba ne asalinsa, idan ya taɓa to ana afuwa, kaman jini ko ɗan wani abu ɗan kaɗan na fitsari ya taɓa jikinka, kawai ka san da ya ɗan taɓa amma baka san ina yake ba. In ka gane eriyan ka zuba ruwa, in baka gane ba ana iya afuwa a kansa. To amma akwai najasa da ba afuwa a kanta. A cikin wannan Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni volume na biyu namba na 22 har zuwa da uku ya kara da cewa najasar da ba afuwa a kanta shine kamar najasar da ka ɗauka. Misali, mutum ya an bashi ɗan container da ake urine test a asibiti, sai ya zo sai yi bawali a ciki daga gida, sai ya zo masallaci zai wuce asibiti ya kai a yi test, sai ya zama kwalban da aljihun, sai ya ce wannan da ya ɗauka tana iya bata sallah.
Ba yi afuwa a kai ba don najasa ne a cikin kwantaina ya ɗauka. Sai ya ce a nan ba za a yi afuwa a kai ba, saboda yana da ikon da zai iya cire kwantenan ya ajiye, bayan sallah ya ɗauka. Na biyu, sai ce mutum ne yake da pampers a jikinsa saboda yana yawan bawali, ba lafiya. A nan sai ce za a cire pampers ɗin lokacin sallah. In ba zai ba zai wahalar, ba mai cirewa ko akwai wahalan, sai ce nan a babin darura, darura, tunda ba mai canja masa dukkan sallah, ya halatta yi sallah a wannan hali din. Halin da za a yi a riƙa zuke ko ba hayan ya riƙa tafiya wata kwantaina da zai zama utensil da aka yi connecting, ya zama ya fita a jikinsa, ya ce to wannan shi ya fi dacewa zan a saka wani abu na diaper ko wani abu a jikin mutum yana sallah da shi. Sai kuma ya kawo hadisi da manzon sunna wanda yake Sunan Abu Dawud, da yasa na ƙara tambayar cewa ta sahabbai na Sunan Abi Dawud hadisi na 650. Yana cikin zaman tahiya sai suka ga ya cire takalmansa guda biyu, sai mai da su ɓangarensa na sahabi ya cire takalminsa, takalmi ko hufi, duk yadda ka ɗauke shi, muhallin shahid dai abin da ake taka ƙasa da shi. Bayan an idar da su, suka ce ai mun ga kana cikin sallah ka cire ne. Sai ya ce mala'ika Jibrilu ne ya zo ya ce mun nawa akwai najasa na cire, sai na cire. Ko akai najasa ba. Ibnu Uthaymin rahimahullah sai ya ce kaga wanda yake bayyana najasar da kake sallah ne ta baka san akwai ta ba, ba ta bata sallah. Don me? Don ba a ce fiyayyen halitta ya sake sallar ba. Inda wannan najasar din tana bata sallah, tunda bai san da ita ba, da an ce to sake sallar, don raka'ar farko ko ta biyu da ya ai da takalmin yayi. Amma sai aka ce ya kammala kawai ya cire. Da wannan sai aka ce sallar da ta wuce baka san da najasar ba, ka goyi yaro ko kin goyi yaro, kina ga daifansa ko kuma pampers babu bawali, sai ya zama yayi baki sani ba, kowa yi ba haya, sai bayan sallan kika gane, to a nan sallar ta yi, kamar yadda ya faru a cikin wannan al'amari na sallah na fiyayyen halitta. Amma in kin sani, dogaro da wancan ya shiga cikin najasa da ba afuwa a kanta. So da haka in kin sani to a sake sallah din ne, in baki sani ba to insha Allah ta'ala sallah ta yi. Wallahu ta'ala a'lam.
Malam, takarda ta gaba ba tambaya ba ne, ƙorafi ne daga 'yan uwa kurame.
Yan uwa kurame ko?
Daga cikin
Akan karatu a riƙa nuni ko?
A rinka ɗan
To a yau ɗin nan na san iyali na ta tura mun cewa ta samu korafi daga gare su. Akwai ɗana Abdurrahman, shi ma ya tura mun ya samu korafi daga gare su. Kaga kenan sun yi penetrating har gidana. So yaƙin su na sunkuru yayi nasara, tunda tun a cikin gida ma ban tsira ba. Eh, to kun yi yaƙin sunkuru. Kuma na san da dama sun samu complaint. So in dai akan wannan ne, to na riga na ji. Eh, ko shi shine maganar na cewa suna so da zai riƙa yi, to insha Allah ta'ala ai ba za a ki ba, ana karantarwa don mutane ne. Gashin jagorancin su Alhaji Garba Shehu, su Alhaji Garba Sani, sauran matasa da 'yan uwa su Professor Suleiman da makamantansu. Su arrangement din da wasu logistic da protocol duka. Even though dai na ga yau inda aka dan kangi din kowa ya shigo ciki. So ala ayyi halin ina ga sai a isar zuwa gare su, sai su duba yiwuwar da in akwai da za a samu wanda zai iya taimakawa da fasara da za su gani, so sai a riƙa ganin yadda za a yi. Sannan akwai modern technologies yanzu da ake aiki da artificial intelligence da yake ba da interpretation live, real time interpretation da ana yi, amma yana ba da real time interpretation. Ana aiki da artificial intelligence da abin da yake da kama da wannan machine learning da yake iya predicting al'amura. So duk waɗannan ana duba possibility ko yin sa manually ko abin da ya kama da haka, even though dai akwai language ainihin barrier, saboda mafiya yawan technology sun fi aiki da international languages, most of them. However, mai iya yiwuwa a duba yiwuwa na customizing wasu al'amura din. Allah ta'ala shi samu wanye korafin ku ya ji kuma ya samu karbuwa, sai a mana uzuri. Allah ya ba mu mafita Daga nan zuwa da kammala karatu a samu yadda za a samu solution to it. Allah shi samu wanye lafiya. Na'am.
To malam, tambaya ta gaba yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya gafarta wa iyayen malam da na alaramma ya kuma ji kansu da rahama.
Amin ya hayyu ya qayyum, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Malam, tambaya ce wato da ni akan dashen gashi. Shin tsarin nan da ake kira FUE, wato follicular unit extraction, inda ake amfani da na'urori masu fasahar robotic ko laser assisted tools wajen cire jijiyoyin gashi, wato follicles, daga wato ƙeyar mutum a dasa su a wuraren da babu gashi, wato gashi ya zube, ya halatta a musulunci? Kuma muna baran malam ya sa iyayen, wato mahaifinmu da amininsa a cikin addu'a, saboda bara an yi azumi da su, bana kuma ba su lafiya.
Allah ya gafarta musu ya ji kansu.
QS Salim Yunus, jazakallahu khair.
Amin wa iyyakum. Akwai littafin Fatawa Ulama Biladil Haram, babban littafi ne ƙato haka da aka tara fatawoyin manya-manyan malaman ƙasar Saudi Arabia. A shafi na 1185 akwai fatawa ta Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin rahimahullah da ke bayyana cewa hakan ya halatta. Shine hair transplant, wato gashi a dasa shi a inda babu, kamar wanda ke da sanko yake so ya gusar da shi, sai a ciro gashin da ke ƙeya sai a saka a wurin, ya ce halal ne wannan. Inda ya zama daman gashin akwai shi ya tafi ne, ya ce wannan bai shiga cikin babin canja halittar Allah ba. Canja halitta shine abun da daman babu shi a kawo shi, amma tun da daman akwai gashin a wurin, sai yanayin hatsari ko kuma wani sanko sai ya tafiyar da gashin, to ya halatta a ciro inda yake a saka shi. Ya ce a nan halal ne. Kadan ana gyara wani matsala ne da ya faru, wata tawaya ce ta faru wanda da ba haka take ba. So duk abin da wani abu ya faru daman tawaya ne, ko hancin mutum ya lalace aka je aka yi shi ainihin artificially ya halatta, ko haƙorin mutum ya fita aje a sa artificial wani ya halatta. Duka wannan bai shiga cikin babin canja halittar Allah da aka tsine wa mai yi, saboda daman halittar ce ta samu tawaya sai ake ƙoƙarin gyara ta. Ibnu Usaimin rahmatullahi alaihi a nan ya kafa hujja, wato yana da baiwar istinbati. Akwai hadisi na Muslim, hadisi na 2964 da ya kawo ya kafa hujja da cewa halascin wannan shine mun san kissa tana na Bukhari da Muslim, mashhuriya ce. Mutane guda uku da suka samu jaraba daga cikin Banu Isra'ila, da mai kora da kuturu da makaho, wanda dukkaninsu mala'ika ya zo musu a siffar mutum ne ya dame ku a ciki. Ai shi wanda yake mai kora gashi ne bai da shi, ya ce wa makahon wanda ya zo masa bai san mala'ika ba ne, me damuwar kai? Ce wallahi damuwa ta gashi na ya tafi, mutane suna kyamata ta saboda iya da kora, me kake so? Sai ya ce a roƙa mun Allah ya dawo mun da gashi na. Sai ya taɓa kan mala'ikan sai gashin ya dawo. Kaga anan ai asali da akwai gashin sai ya tafi, yanzu sai aka taɓa ya dawo. Sai ya ce to wannan ke nuna halascin dawo da abin da daman ana da shi ya tafi. Halascin wannan kenan. So da haka anan sai ya ce ya halatta dogaro da wannan hadisi da kuma sauran nasosi. Ala ayi halin akwai buƙata, wannan din halal ne. Ina ga ya isa haka saboda lokacin karatu ko? Wallahu ta'ala alam. Bismillah arama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
Jazakumullahu khaira. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Wannan aya ta 191 Ali Imran na da alaka da aya ta 190 da muka tsaya akan ta jiya, shine cewa inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Alladhina yadhkuruna Allaha, sune waɗanda suke ambaton Allah. Suwa? Sune ulul albab, wanda kalmar ƙarshe da muka tsaya a kanta, masu cikakken tunani da zurfin tunani da sanin ya kamata, dattawan arziki, dattawa a ɓangaren sanin ya kamata ba a shekaru ba. Su ne allazina, waɗanda yadhkuruna Allah, suke ambaton Allah, suke zikiri, suke kiran sunan Allah, kiyaman idan suna tsaye, wa qu'udan ko in suna zaune, wa ala junubihim ko in suna kwance a ɓangaren jikinsu, wa yatafakkaruna kuma suna tunani, zurfin tunani, fi khalqi samawati wal ardi, a cikin halittan sammai bakwai da ƙasai bakwai. Rabbana, suna cewa ya mahaliccinmu, ma khalaqta hadha batila, baka halicci wannan dan wasa ko dan soki burutsu ba, subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka, waqina azaban nar, Allah ka kare mu daga azabar wuta. Ulul albab, mutane masu zurfin tunani da sanin ya kamata da kuma halin dattaku, su ne yadhkuruna Allah, suna ambaton Allah, kiyaman idan suna tsaye ko a halin tafiya ba sa komai, bakinsu yana ambaton Allah, subhanallah, astaghfirullah, walhamdulillah, la ilaha illallah. Irin waɗannan ambaton Allah masu asali, yawan istighfari zuwa ga Allah, yawan karanta salatin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, ya shiga cikin kiyaman suna cikin halin tafiya, ko kuma kiyaman suna cikin sallah, suna karanta Fatiha, su karanta sura, duka ambaton Allah ne, ya shiga kiyaman. Wa qu'udan ko in suna zaune. Mafi ɗaukaka na halittan ɗan adam shine in ya tsaya. Idan ya tsaya, na biyu kuma shine in ya zauna. To in suna tsaye ko in sun zauna, a zaune ma ambaton Allah suke. Akwai zaman tahiya, ambaton Allah ne. Akwai zama a kujera a falo, ambaton Allah ne. Akwai zama a kan taburma ba su komai sai su ta ambaton Allah. Bakin ka ya saba da yawan ambaton Allah, wannan siffa ce ta bayin Allah na kware. Iya cikin fitinar da Allah ya jarabe mu da ita a yau shine mutane suna ba wa social media lokaci fiye da wanda suke ba wa dukkan ambaton Allah a wuninsu. Zai iya yin wata ɗaya, awa guda, minti 60 bai ambaci Allah ba, amma ba zai iya minti 60 bai shiga Facebook ko Twitter ko Instagram ko TikTok ko YouTube ba. Kuma in ya shiga nan ba aikin alkhairi ya kai shi ba, gulma ya kai shi. Ba wai ya je wanda labarin da zai bunƙasa kasuwancinsa ba ne, ba ya je neman fatawa ya bauta Allah ba, ya ji me ake ciki a duniya kawai, abin da yake buƙata kenan. Amma sai mutuna ana bikin duniya akan na kiyama. Waɗannan harkokin sun ɗauki hankalin mutane. Mutum ya ce maka shi fa bai yin awa ɗaya bai shiga online ba, amma yana iya kwana guda bai shiga Ƙur'ani ba, kuma bai dame shi ba. Da Allah jama'a, an yi asara ko ba yi asara ba? An yi asara. Shi yasa in muna zaune mu saba da yawan ambaton Allah, astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Bayan Allah na ƙwarai a duk inda suke suna cikin ambaton Allah ne. Sheikh bin Baz rahimahullah, gabanin rasuwarsa, in kana bin darussansa da yake amsa tambayoyi a kamar Nurun Ala Darb da sauran barnamaj nasa, Idan ana karanta mata tambaya yadda Ibrahim ke karantawa, za ka ji yana jin tambayar na astaghfirullah, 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 astaghfirullah. In aka gama tambayar ya amsa, sai kuma ya fara astaghfirullah, subhanallah, walhamdulillah. Hatta a lokacin da yake jin tambaya bai iya yin shiru sai ya ambaci Allah. Ɗalibinsa Sheikh Duwaish bayan rasuwarsa yana wata khutba ya ce wallahi kana yusabbihu Allah baina luqmataini. Ko abinci yake ci, in yayi loma ɗaya, gabanin yayi ta biyu sai ambaci Allah tsakani. In muna cin abinci da shi zai kaje ya sa loma ɗaya, bayan ya kammala, gabanin ya kai abinci kan astaghfirullah, astaghfirullah, gabanin ya ƙara na biyu. Wai saboda me? Saboda su yi saving lokaci. Amma mu a yau akwai ma wai lokaci na ɓata lokaci. Shi lokacin ake so a ɓata, lokacin ya masa yawa. Ɗan adam mai wuyan gane hali. Shi lokacin yawa ya masa, ɓata lokaci ake so a yi. Mutum ya wuni gaba ɗaya bai san me ya duniyarsa ko lahirarsa ba, amma duk labaran duniya na burutsu ya sani ko menene. In ƙwallon kafa ake yau, match kaman guda 10, ana La Liga, ana Premier League, ana Bundesliga, ana Serie A, duk waɗannan ya haddace duk wasannin, kuma ya san ko ina wanne ake. Ana kammala zai ga maka scores ɗin kowanne. Wai yau an yi masa, yau an ci su. Kusuwa kusuwa, ina son sani ku a suwa ne ne da Allah. Yau wasan bata madadi a matsayin ku na suwaye? Al'amarin bai tsaya akan maza ba, har mata yanzu sun goge da wani. Duk wata harkar duniya mutane sun sani, amma harkar Allah ba su santa ba. Don Allah a rage lokacin, a bawa addini da ambaton Allah wani lokacin. In kana matashi kana so ka ɗan yi wani wasa, kar duk wasan lokacin ka ya kare a wannan. Ba da awa ɗaya biyu zuwa ga harkokin duniya, sauran kuma ka ga me za ka yi ya taimake ka nan gaba, sannan me za ka yi ya zama ka bauta Allah, ka ambaci Allah. A zaune mu ambaci Allah. Wa ala junubihim, haka a ɓangaren jikinsu. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi faɗan aljanna ne tun yana duniya. Amma na Aisha radiyallahu anha tana bayyana halinsa da ce kana yadhkurullaha ala kulli ahyanihi. Hadisin iya Muslim, hadisi na 373. Ta ce ya kasance yana ambaton Allah a kowane hali ya samu kansa. Kowane hali yake yana ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma in ka duba wannan ta yi kama da sallan marasa lafiya. Kamar yadda ya zo cin hadisin Imran bin Hussein, salli qa'iman fa in lam tastati fa qa'idan fa in lam tastati fa ala janbin. Hadisin yana Bukhari, hadisi na 1066, cewa in za ka yi sallah, ka yi sallah a tsaye, in ba za ka iya ba saboda rashin lafiya zauna, in ba za ka iya ba kwanta ka yi sallan ko a kwance ne. Ita sallah ba a jinkiri lokacin ta ya fita, a kowane hali kake ciki ka yi sallan a wannan halin. Kowane hali. Shi yasa ya halatta a yi sallah a cikin jirgin kasa, ya halatta a yi sallah a jirgin ruwa, ya halatta a yi sallah a jirgin sama. Matukar lokaci zai fita to a yi sallah a halin da aka samu kai. Duka wannan menene? Ambaton Allah ne. Shine allazina yadhkuruna Allaha qiyaman, a tsaye, wa qu'udan, da a zaune, wa ala junubihim, da suna kwance a ɓangaren jikinsu, wa yatafakkaruna, suna tunani, fi khalqi samawati wal ard, cikin halittar sammai bakwai da ƙasai bakwai. Suna cewa rabbana, ya mahaliccinmu. Rabbana, ya aka ya zama rabbana, ya zama da nasaba rabb? Me sanadin mansubi din? Saboda akwai harfin nida mahazufun a wurin. Asalinsa ya rabbana ma khalaqta hadha batila ne, sai a kaddara ya harafin nida, rabba kuma munadi ne, sai zama mansubun wa huwa mudafun na mudafun ilaihi. Don haka ya rabbana ne, ya mahalicinmu Allah. Sai suka tabbatar da rububiyya ta Allah. Rububiyya shine tabbatar da Allah shi ya halicce ni, ya halicce ka, ya halicci komai da komai, including sammai bakwai da kasai bakwai da abin da ke tsakaninsu. Suka ce ma khalaqta hadha batila, Allah ta'ala baka halicci wannan dan wasa ba. In ka duba halittun da Allah ya a duniya, babu wata halitta ɗaya da zaka kalla a duniya ba ta ƙara maka imani da cewa Allah Allah ba ne. Duk halittun Allah idan ka duba zaka gani, hatta dabbobi Allah yana jan hankalinmu mu duba yadda ya halicce su, wannan dubawan ya ƙara mana imani da shi. Afala yanzuruna ila al-ibili kayfa
أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت.
Fadhakkir innama anta mudhakkir. Wannan Suratul Ghashiya, tun daga aya ta 17 har zuwa ta 21 ko 22 ma in ka ga dama. Allah ya ce afala yanzuruna ila al-ibili, mutane ba za su yi dubi ba zuwa ga raƙumi, kaifa khuliqat, yayi Allah ya halitta raƙumi. Raƙumi duk girman sannan, idan yarinya ya shekara 3 aka ɗaura igiya aka bata aka ce ta ja, zai bi ta. Yana da ƙarancin taurin kai. Ya shekara 3 in ta riƙe, daga an motsa zai tafi. Yana rayuwa a cikin jeji, cikin sahara, wanda sauran dabbobi ba su iya rayuwa a ciki. Yana iya shan ruwa, ya yi ƙoƙarin ajiye wani ɓangaren ruwan a store ɗinsa da zai aiki da shi 'yan kwanaki. Raƙumi yana da juriya da yafiya. Daga cikin abun al'ajabi irin na raƙumi, yana iya yin kwana 15 bai sha ruwa ba. Amma a normal temperature da environment, ɗan adam mutum irin mu kwana 3 yake yi. Maximum days da kake iya yi baka sha ruwa ko abu na ruwa ba kwana 7 ne, amma shi sai kwana 15 bai sha ruwa ba. Allah ya ce halittan sannan ma fa akwai wa'azi ga mai imani. Shi raƙumi ka duba, akwai wa'azi ga mai imani. Wa ila sama'i kaifa rufi'at, saman nan ka duba yadda Allah ya ɗaga ta. Yanzu nan rufin ɗin masallaci ne, dukkaninsa in ka duba faɗin ƙwariyar masallacin nan bai kai 100 meters ba, shi ƙwariyar masallacin, ko kuma na ce bai kai 200 by 150 meters ba. Ka duba, ba zai yi wannan rufin ɗin ya zauna babu tsarnu filas a ciki guda takwas ne gabanin ya riƙe wannan, saboda akwai ma duba saman nan gabaki ɗayanta, in ka ɗauki radius na ƙasa ko diameter na ƙasa ya fi 12,000, kilomita 12,000. Amma dukka saman nan, duk yawon ɗan Najeriya, ba ƙasar da ya je ga an sa fila an tara sama kada ta faɗi. Kuma tun da aka haife mu, tun da aka haifi magabatanmu, ba ran da aka ce sama ta ɓaci ko ta farke dalilin ruwa ko wani abu an je a gyara ta. Kuma haka kawai ka kalli wannan ka ce babu wanda ya yi ta? Da Allah ba a yi zalunci ba? Ƙasar nan duba yadda Allah ya shimfiɗa ta yi mu, kuma kowane ƙasa ka je zai ma daban ce. Wata ƙasar fara ce, wata ƙasar ja ce, wata ƙasar in ka ɗauke ta ma kaman gari take. Ko ina ka je ƙasar daban ne. Allah ya yi wannan, sai ka ce babu wanda ya yi. Saboda tsabar taurin kai na ɗan adam da rashin sanin ya kamata, why nothing exists except ko a ce atom ko matter. Kai ka yi adalci akan wannan? Kula ga wannan, muka duba halittun duk da Allah ya yi, shine waye tafakkaruna, suna tafakkuri a cikin halittan sammai da ƙasai da cewa Allah bai halicci wannan dan wasa ba. Ma khalaqta hadha batila, Allah ba kai wannan dan wasa ba kwata kwata. Duk halittun da Allah ya, babu halittan wasa. Halitta ɗaya Allah bai yi ƙwaya ɗaya kawai don soki burutsu ba. Duk abin da Allah ya halitta a duniya akwai hikima. Hatta maciji da kunama da za ka gani, akwai hikimar da Allah ya sa ya halicce su. Ko ka sani ko baka sani ba, Allah baya halitta dan wasa. Qur'ani ya kora wannan, ya nuna duk halittar da Allah ya akwai ilimi, akwai ƙarin imani. Mu wuce ko za ka iya ba mu misali na aya ɗaya ko biyu?
وما خلقنا السماء والأرض ما باطلا.
Zalika
ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار.
Kana da ƙari ko isa?
وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Jazakumullahu khaira. Aran ma ba mu misalai guda biyu. Misali na farko, ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma batila zalika dhannu alladhina kafaru.
Fawailul lil ladina kafaru minan nar. Wannan zai zama cikin Suratu Sad ko aya ta 27. Allah ya ce ba mu halicci sama ba, a nan sai ya kira ƙwaya ɗaya, da ƙasa, ya ce ba mu halicce su batila don barna ba. Bi ma'ana babu wani reason na sharri da yasa aka halicci sama ko da ƙasa. Duk hikiman halittansu na alheri ne. Sai ya ce wannan zato ne na kuma makomasu ita ce wuta. Abinda wanda ke bayyana mana, a sama da ƙasa halittan da Allah yi babu reason, negative reason. Duka reasons din they are positive. Sammai da ƙasai Allah ya halicce su ne don dalilin ba. Kuma ya ƙara cewa wa ma khalaqna samawati ma bainahuma la'ibina. Suratul Dukhan zai zama? Ina zuwa. Suratul Dukhan aya ta 38 da 39. Allah ta'ala ya ce wa ma khalaqna samawati wal ardu, ana kira sammai a matsayin jam'i da ƙasa. Sai ya ce bai halicce su la'ibina dan wasa ba. Sai ya ce ba mu halicce su ba illa bil haqq, sai dan gaskiya. Halittan sammai bakwai da ƙasai bakwai wallahi dan gaskiya Allah ya yi. Sai dai mutane da yawa da ba su da imani ba sa fahimtar haka. Shi yasa a ƙa'ida na musulunci, a tafakkur, ka ware lokaci kawai ka zauna don ka tuna ayoyin Allah a halittunsa, don ka bauta wa Allah ibada ce. Yana cikin a'malul qulub, wato aikin zuciya. In ka ɗauki littafin Silsilatu A'malul Qulub na Sheikh Muhammad Salih Al-Munajjid, babi guda ya buɗe akan ka riƙa tunanin abin da Allah ya halitta a sama da ƙasa, ka yi shiru ka yi tsam, wallahi zai gaya maka tabbas Allah gaskiya ne, tabbas kaɗaituwar Allah gaskiya ne, tabbas duniyan nan da wanda ya yi ta, tabbas duniyan nan da mai sarrafa ta, kuma wallahi babu kokonto akwai wata rayuwa bayan wannan rayuwar, ita ce rayuwar lahira. Ba yadda za a yi ka zauna ka duba halittun Allah ka kora samuwar Allah. Ka kalli saman nan, ka kalli ƙasa, haka kawai ka ce an yi su ne don wasa? Shikenan in ka faɗa ka barin baka simple example. In ka fita yanzu kana zagawa a garin nan, kana samun ainihin security point na 'yan sanda ko na soja suna parking motar su a gefe. Don Allah idan ka je ka yi parking wannan motar da suka yi parking ɗin, ka ɗauki guduma ka yi ta dukan ta, ka fasa gilashin ta. In suka ce me ya faru, ka ce ai na ɗauka wasa aka aje motar dan ai da shi wasa nake yi. Ai simple magana ne. Ai ka san dai motar nan ba kai sammai bakwai da ƙasai bakwai ba. To da Allah ka je ka gwada. Ko kuma ka bari magini yana gina gidansa na zamani a Abuja, yana glass house, kawai ka tashi ka je ka samu ana aiki, ka je kawai ka yi tafasa gilashin. In magana gilashin dan mu yi wasa da shi ne. In dai gidan duniya da ba don wata maslaha ne, amma ka duba sammai bakwai da ƙasai bakwai haka kawai wata manufa akan wannan, haba ai an yi zalunci, an yi zalunci. Saman nan ka ɗaga ka kalli rana a dare, ka kalli wata, ba ka ga lokacin da mala'iku ke kawo ranar ko wata ba, haka kawai kake ganin su, kuma ake tafiyar da su tun kana ƙarami har yanzu, har ka koma ga Allah, kuma duk wannan a ce wasa ne? Saboda taurin kan ɗan adam wani ma ya ce wai ba wanda ya yi su, haka kawai duniyar ta yi ta juya suka yi kansu. Kuma shi mai magana ya sayi fegi har yanzu ya gagara gina gida, kuma gidan ya ki gina kansa. Don Allah wa ya taba gina gida, gidan ya yi rufin kansa, ya sa winduna da ƙofofi? An taba yin haka? A gidanka ba zai yi kansa ba, amma sama da ƙasa su suka yi kansu? Halittan ɗan adam ne kalla ce wai asalin halittan daga kaza da koma irin theory of evolution. Haba, ai Allah da haƙuri yake. Allah yana da haƙuri. Ko masallacin nan ka zo ka samu ka ce ba mai shi, ba ka yadda da kowane kwamiti ba, don Allah ka nemi a zauna lafiya? Wallahi ba ka nemi a zauna lafiya ba. Ko a nan masallacin ka san in ka ce babu wanda suka yi shi, ba masu kula da shi, ka nemi tashin hankali. Bare duk halittun duniyan nan ka ce babu wani danci. Ƙasar nan a cikin Ta ake a fito da zinare, a fito da azurfa, man fetur gaba ɗaya. La ilaha illallah. Kuma a ce babu wanda ya yi. Allah ta'ala shi samu. Don haka wa yatafakkaruna fi khalqis samawati, suna tunani a cikin halittar ƙasai. A cikin halittun Allah mu yi tunani. A rayuwar duniya mutum ya zama mai tunani. A kasuwancinka kana kasuwanci ya bunƙasa. A aikinka na gona ka zama mai tunani. Kada mu yi ta maimaita abu ɗaya. Wani tsari za mu kawo nomanmu ya bunƙasa? Mafhum? A sana'ar ka ta ka zama mai tunani, a shugabancin ka zama mai tunani. Duk abin da kake kar ka tunanin future, ba yanzu ba. Yaya za a yi mu ƙara improving abubuwan da muke yi, ko na lahira ne ko na duniya ne? Allah bai halicci ɗan adam ya zauna ba tunani ba. Sanda ya ba mu tunanin da hankali tukuna, sai ɗora nauyin shari'a a kanmu. Dabbobi da ba su da hankali, Allah bai ɗora shari'a a kansu ba. Wannan azumin da muke, babu shi akan tunkiya ko dila, ba a wajabta masa yin azumi ba. Saboda mai? Dan ba su da hankalin da muke da shi da tunani. Babban abin da ke kwaran mu yau a Northern Nigeria, musamman matasanmu, wallahi tunani yayi karanci. Babu what we call critical thinking. Ana rayuwa ne kara zube, babu tsari, babu sanin ya kamata, babu tunanin yaya gaba za ta kasance. Kawai mun zauna ne babu zurfin tunani, haka ake rayuwa. Yana da kyau kowa a cikinmu ya yi developing critical thinking nasa. Ko me kake, yaya gaba za ta kasance? Kana karatun boko, in baka samu aiki ba, wace sana'a za ka yi ka yi rayuwa? Kana boko, wanda lokaci za ka yi creating ka yi haddan Qur'ani? Kana sana'a, sana'an nan ta gagar, haka za a zauna ko za a canja wani tsari? Rayuwa tana buƙatan tunani, ba a yadda muke rayuwa a yanzu ba. Shi yasa in kana son develop, wannan aya ke karantar da mu akan maslahar ka ta rayuwa. Matakai yake da shi kaman guda shida. Briefly, akwai unreflective thinking. Mafiya yawan matasa, ba duka ba, a wannan matakin suke. Shine ana rayuwa ana tunanin ba a tunani, shi tunanin ma an manta da shi. Unreflective thinking mataki na farko shine ka zauna a rayuwarka ba ka da any tunani. Duk abin da ya zo kawai yadda duniya ta kada haka kake binta. In labari ka karanta, ba ka iya tantance gaskiya ne ko ƙarya ne. Shin wanda ya faɗi labarin nan yana da ya cika sharuɗan a adalci da shari'a ta ce ake karɓar labarinsa ko ba a karɓar labarinsa? Duk wannan fa sai kana da shi. Unreflective thinking shine duk labarin da ya zo ba ka kallon sa ka yake son aka faɗa, ba ka bincikan tushen labari ya inganta ko bai inganta ba. Wannan shine unreflective thinking. Yanzu gashi mun shiga duniyar artificial intelligence. Abun da bai faru bai ana sa shi ya faru. A ɗauki hoton mutum bai sani ba, a cire kayansa tsirara, a haɗa da mace tsirara. In ba ka da tunani, kana gani wa limamin ƙauyenku ne, mai yiwa babban ɗan kasuwansa da kai, amma saboda hassada. Shine unreflective thinking. In ka watsa ta arewa, masu yadda suna da yawa. Sai ran da aka zo aka kwankwashi, wallahi ba ta nasara sai ta gyara shi. Shine duk abin da ya zo baka tunani a kansa. Sai abin da ya shigo na yayi ɗiban mutane yake yi. Duk abu na kacaniya. Na biyu shine the challenge thinking. Shine in mutum ya dan fara improving, sai ya kai matakin da in aka ce kazan nan ba gaskiya ba, sai ce okay, haka ne fa, akwai bakashin gaskiya. In kana da hankali, duk abin da aka faɗa ba ka yarda sai an kawo dalili mai ƙarfi da babu kokonto a cikinsa. Duk maganar da aka faɗa, in babu dalili, ka yadda ita. To the challenge thinking shine mataki ka faɗa ka ce ƙarya ne, sai ka ce ai haka ne fa, akwai dalili ba. To shine ka yi improving akan mataki na farko, ka je na biyu. Na uku akwai abin da ake cewa the beginning thinking. Shine ka fara zaton ce fa ya dace ka duk abin da za ka yi, ka yi tunani a duk abin da ake yi, don kana iya cutar da wani mutum da harshe dalilin ka faɗa ba, ko sharing abu kai a social media, kawai sharri ne, gobe kiyama baka kuɓuta ba, saboda ka taimaka wajen watsa alfasha. A wurin Allah kai mai laifi ne. To the beginning thinking shine ka tuna.
Ideology ko tsarin tunanin. Sai na huɗu, the practicing tunani. Ka ware akalla minti 15 kullum a rayuwarka ka idan na mutu me zai kai ni aljanna? In na mutu me zai kai ni wuta? A wannan wunin da ya wuce da Allah, mene da zai taimake ni a rayuwar duniya? Me na za ta fi kyau yau dina kyau? Shine the practicing thinking. Muna fahimta ko? Wannan yana da muhimmanci, ka riƙa practicing tunani. A kasuwarka ka zauna ka tunani, don Allah me da me ya dace na yi don kasuwa ta ta bunƙasa bayan gaskiya da riƙon amana a kasuwanci? Me za ka yi? Waɗanne sabbin product kake kawowa? Wane tsari zan bi kwastomomi su yadda da ni? Ya dace in rage farashi, abinda ake cin ribar ₦100, barin haƙura ribar ₦60 ko 70 don ya zama an san nawa iya da rahusa. Ko me kake, ka zama mai tunani. Muna fahimta ko? Sai gaba na biyar, shi tunaninka ka kai matakin da cewa yanzu kai mutum ne mai tunani, kai restructuring tunani kake, komai naka da tsari kake. Duk abin da aka faɗa sai ka yi interrogating ɗinsa. Duk abin da aka faɗa na sharri ko ka ne, kar ka ɗorar, tsaya ka taɓa ka ce, kai, wannan maganar babu gaskiya, ta za gaba na ƙarshe shine wanda ya riga ya gama kansa a tunani, su ne alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta batila subhanaka faqina azaban nar. Da ce su dan wasa ba, suna kuma addu'a da cewa faka, tsarki ya tabbata ga Allah. Suna tabbatar da cewa Allah ya cancanci a tsarkake shi. Suna kuma addu'a da faqina azaban nar, Allah ka kare mu daga azabar wuta. Ni da ku, Allah ya kare mu daga azabar wuta. Na'am.
ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار.
Rabbana, ya mahalicinmu, innaka, lalle kai, man tudkhilan nara, wanda ka shigar da shi wuta, faqad akhzaita, haƙiƙa tabar da shi, ka kunyatar da shi. Wa ma lizzalimin min ansar, azzalumai ba su da mataimaka. Ni da ku, Allah ya kare mu daga zalunci. Rabbana, anan ma ba a ce rabbuna ba, sai aka ce rabbana. Asali akwai harafin nida, ya ne, ya rabbana. Naka, lalle kai, littaukid, man tudi nara, wanda ka shigar da shi wuta. Wannan wani fi'ili ne? Tudkhilan nara ba mabni lil majhul, mabni lil ma'ruf ne ai.
Fi'il shart.
Fi'lu shart ne. Man tudkhil fa shi tudkhilan nara fa annar.
Maf'ulun bihi.
Maf'ulun bihi al-awwal aw ath-thani?
Shi kenan.
Maf'ul al-awwal aw ath-thani? Tudkhil an-nara maf'ul ath-thani. Jazakallahu khairan. Man tudkhil, ay akwai wanda aka shigar, wanda aka shigar huwa al-maf'ul al-awwal. So annar din maf'ul ath-thani. Ina ji aran ma an kai shi jeji da zo.
Na gane.
So innaka man tudkhil an-nar, ay man tudkhil shine maf'ul al-awwal, an-nar maf'ul ath-thani ne.
Na'am, man din shine.
Man shine, insha Allah ta'ala. Kuma fi'ili wani iri ne? Lazim ne ko muta'addi ne?
Muta'addi.
Muta'addi ne, jazakumullahu khairan. Kuma fi'ili ne muta'addi. Yawa. So rabbana, ya mahalicin mu, man tudkhilan nara, wanda ka shigar da shi, man tudkhilin nara, wanda ka shigar da shi wuta, man tudkhilin nara, wanda ka shigar da shi wuta. Me dalilin daure shi?
Wasali ƙasa.
Na'am, saboda iltiqa'us sakinain. Amma me yasa aka daura na farkon man tudkhil din?
Fi'il shart.
Saboda fi'lu shart. Ina fi'lu shart din?
Shine tudkhil din.
A ina ismu shart?
Ah, jawab.
Man ya zo, to tudkhil majzumun ne, annar majzumun ne. Iltiqa'u sakinain, sai aka cire daurin farko, sai aka saka shi kisra saboda iltiqa'u sakinain. Saboda dama ana daura fi'lu shart ko?
Na'am.
So shi da sa yazo man tudkhilin nar, an ruda wasu ko?
Ya Allah, duk wanda ka shigar da shi wuta, Allah ka kare mu daga wuta.
Amin.
Allah ka kare mu daga wuta. Allah ka sa a jikinmu babu rabon wuta. Ya Hayyu ya Qayyum, Allah ka sa a jikinmu babu rabon wuta. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka mafi girma, Allah ka sa wuta ba ta da rabo tare da mu. Allah ka sa wuta ba ta da rabo da iyayenmu da malamanmu. Allah ka sa wuta ba ta da rabo da zuriyarmu. Allah ka sa babu rabon wuta tare da mu. Ya Allah, duk wanda ka shigar da shi wuta, faqad akhzaita, haƙiƙa ka kunyatar da shi. A filin kiyama wanda bai jin kunya shine mai imani. Duk mutumin da aka tashi a filin kiyama bayi da imani, wallahi sai ya sha kunya. Asalin wajen ba da kunya shine filin kiyama. In kana son ka je filin kiyama kar ka ji kunya, to ka tabbatar baka bar duniya ba sai kana mumini. Zaman ka ordinary musulmi, gama garin musulmi, ba mai cikakkiyar biyayya zuwa ga Allah ba, babu tabbacin zaka aminta da jin kunyan filin kiyama. Jama'a, ko a duniya aka kunyatar da mutum, ya yake ji bare a filin kiyama? Amma ranar kiyama rana ce da Allah baya kunyatar da muminai, amma duk wanda ba mumini bai da jin kunya. Arama, kana da aya ko mu ce?
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
Ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Wa nasura kenan. Suratul Tahrim, daga ita sai Tabarakal ladhi bi yadihi mulk. Aya ta 8 aran ma ya karanta mana. Ta 8 ne ko? Haka ne, wato ina dan jin azumi ne yau, na gaji da yawa. Sai kuma uzuri, babu tafsirin da ke ban wahala a duniya kamar tafsirin bayan la'asar. Kawai daurewa ake yin sa. Amin, amin. Aya ta 8 ne a cikin Suratul Tahrim. Muhallu shahid, kaga Allah ya ce a farkon aya, ya ce ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. A aya ta 8, ku tuba zuwa ga Allah taubatan nasuha. A Hausance sai ka ce tuba tsantsa, wato tuba tsantsan tuba. A ƙarshen ayar, bayan Allah ce masu imani su tuba, sai ya ce yawma la yukhzillahu an-nabiyya wal ladina amanu ma'ahu. Ranar kiyama ɗin nan Allah baya kunyatar da masu annabi da masu imani. Annabi da muminai ba sa jin kunya a kiyama. Allah ka sa kada mu ji kunya ranar kiyama. Allah ta'ala ka kare mu daga jin kunyar kiyama. Jama'a, kunyar duniya ma babu daɗi, bare kunyar lahira. Gaba ga Allah an tara duk halittun duniya a gaba gare su, a tsaye da mutum a kunyatar da shi, ai kunya ta kai kunya. Mai imani baya jin kunya. Shi yasa in Allah zai yi mai imani hisabi, zai kira mumini a keɓance dan kada ya bashi kunya. Daga muminin sai Allah. Amma wanda ba mumini ba, sai an haɗa sifikun kiyama ma a masa hisabi, duk taron halittu tun daga farko har ƙarshe kowa na ji. Amma mumini sai Allah ke banta da sai ce, kai mumini, rana kaza kayi kaza. Sai ce, Allah, haka ne na yi. Rana kaza kayi laifin kaza. Haka ne Allah, na yi. Rana kaza kayi kaza. Wallahi Allah, kuskure yasa dai. Rana kaza ma kayi kaza. Ce, wallahi Allah, na yi. Mumini sai ya fara losing hope, yana ga ya halaka. Sai Allah ya ce, na ɓoye maka sirrinka a duniya, ba ma wanda ya san kayi. Haka ne Allah. Sai ya ce, to na yafe maka, je ka aljanna. Wato a filin kiyama mumini Allah bai faɗan laifinsa a filin kiyama, ba a faɗa. Shi kadai ake keɓanta da shi a gaya mar kasawarsa, a yafe masa, kuma a ce ya wuce aljanna. Ai mumini ya muminantu. Allah ka sa mu a cikin muminai. Allah ka sa mu a cikin muminai. Ya Allah, duk wani azzalumai masu shiga wuta ba su da mata. In an kai mutum wuta ba mai taimakonsa.
A duk duniya ba mutumin da zai je wuta ya fito da mutum har sai lokacin da Allah ya sa ya ga daman ya cire shi, idan lokacin matuƙar ya mutu da tabba da ɗan gutsirin imani da tauhidi. Amma in ba haka ba, to a lahira ba mataimaki, duk ku neman ɗauki ba mai kawo masa ɗauki. Ƙur'ani yana mana wannan a wurare da yawa. Arama, za ka ba misali ko ƙwaya ɗaya saboda lokaci.
بل كذبوا بالساعة وأعتدنا من كذب بالساعة سعيرا. إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا. وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا. لا تدعوا اليوم ثبورا وادعوا ثبورا كثيرا.
Jazakumullahu khaira. Wannan Suratul Furqan daga aya ta nawa ya fara? Aya ta 11, ta 12, ta 13 da 14. Allah ya muku albarka. Bal kazzabu bis sa'a, Allah sun karyata tashin kiyama, amma mun yi ta ira hango wutan a filin kiyama su azzalimai, min makanin ba'idin sami'u laha taghayyuzan wa zafira. Kawo cikinta daga nesa take kugi. A sunna ya tabbata cewa idan za a zo da jahannama filin kiyama, akan sa mala'iku su kawo ta. Tana da linzami irin belt na lahira guda 70,000. A kowane linzami mala'ika 70,000 ke riƙe da shi, amma tana jansu suna janta. Kuma wallahi mala'ika ɗayan Allah ya turo zai iya mai da duniyan nan upside down. In ka ɗauki belt 70,000, kowanne mala'ika 70,000 ka haɗa, mala'ika biliyan 4 da miliyan 900 ne suke jawo wuta zuwa filin kiyama, da kyar suke kawo ta. Biliyan 4 da miliyan 900, kuma a haka suna ja tana ja. In ta ga mutane za a kawo, sai ta riƙa ƙugi, saboda bai dan ba ta jin tausayinsu. Tsakanin Allah, yanzu in ka je buɗe baki ka samu a gida an yanka kaza, an yi fefe soup, don Allah murna kake ko kuka kake kana bakin ciki? Murna kake kaga farfesun kaji, baka san baiwar Allah ce kaza ta ba duniya ba. Buɗe kwantaina ko kwano ya ga kaza, kuka don tausayinta, cewa kaza ta ba duniya. Wai taɓa yi da ba a halicce ka ka ji tausayinta ba, kai ka ci a lokacin aka yanka an ce ka ci ne. Yaya za a yi mala'ika ji tausayin ka filin kiyama? Ai an halicce shi ne ya ga makiyin Allah azzalimi ya masa azaba. Ta yaya zai ji tausayin ka? Kai ka ji tausayin kaza ne? Bahaushe ya ce wai sabo da kaza baya hana me. Kuma kai ka je can ka ki Allah, ba za a yanka ka ba? Amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya ce wa idza ulqu minha makanan dayyiqan muqarranina da hunalika thubura. In aka jefa yan wutan, za a jefa su, ba haka ake jefa mutum da yatsu a wuta ba. Wato a bar mutum da yatsunsa ma yayi susa a wuta da kona shi, wallahi ni'ima ce. Za a daura yan wuta ne abin da Bahaushe ke cewa daurin butar malam. In akwai gardi a nan, ya san yadda ake daurin butar malam. Wato yadda ake ɗaura huhun goro, haka ake ɗaura 'yan wuta. A bar mutum da farce ya yi susa ma rahama ce. Sai a jefa shi wutan ƙora, sai riƙa cewa halaka, yau ya shiga uku, ya lalace. Duk fitinar duniya da jarraba da bala'i, in kana kuka akwai mai cewa ya haƙuri da Allah, ka yi haƙuri, ai haƙuri ko a mene. Amma a lahiran ya ce yau ya shiga uku, ya tabe, sai a ce la tad'ul yawma thuburan kathira. A yau kar ka kira halaka ɗaya. In ana shiga miliyan 300, ba uku ka shiga, miliyan 300 ka shiga, ba mai baka haƙuri. Wa ma lizalimin min ansar. Azzalimi bai da mataimaki. Wanda ya hana ka bin Allah a duniya, ba za ma ka gan shi a lahira ba, shi ma yana can yana ta kansa, kai ma ta kanka zaka ji da shi.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wallahu ta'ala a'lam.